Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 28. Saura baƙi mata ma da ke cikin gida duk sun ta tafi, sai 'yan kaɗan da suka rage. Da daddare bayan an yi sallar magariba da isha, Abba ya tara family ɗinsa har da Ami da Inna da sauran mutanen gida. Bayan sun zazzauna, Dadi ya buɗe musu taron da addu'a. Sannan daga nan Abba kuma ya yi ta musu nasiha mai ratsa jiki da zuciya. Ummul ko zuwa yanzu kuka ya zame mata jiki. Bayan Abba ya gama musu nasihar ne ya miƙe tsawonsa gaban Ummul, ya je ya tsaya cikin bada umarni ya ce, "Ummul, taso ki zo." Miƙewa ta cikin zubta ƙwalla, shi ko Abba hannunta ya kama ya ja har gaban Hamma Umar ɗin, cikin kula ya kamo hannun Umar ɗin ya tsaye da shi, sannan cikin girma da jagoranci ya sa hannun Umar cikin tafin hannun Umar ɗin. A hankali ya ce, "Faruk, ga matarka, ka riƙe hannunta ku tafi gidanku." Kallon Abban ya cikin sanyi, sannan ya manne tafin hannunsa ya rumtse hannun Umar ɗin kamar yadda Abba ya umarce sa. Shi ko Abba, Umar ya kalla cikin tsuke fuska ce, "Ki bi mijinki ku tafi, Allah ya ba ku zaman lafiya." "Amin, amin," sauran mutanen da ke wurin suka amsa. Shi ko Hamma Umar hannun Umar ɗin ya jawo cikin yin ƙasa da gwiwoyinsa suka durƙusa a gaban Abba. A hankali ya ce, "Abba, na gode, Allah ya ƙara zumunci." "Amin, amin," Abba ya ce tare da shafa kansu. Sannan shi kuma Hamma Umar ɗin ya sake jan hannun Umar gaban Daɗi ya mashi godiya. A haka ya rinka jan hannun Umar suna zagayawa har suka iso gaban Ami da Nanne kamar kullum. Hamma Umar hannunsa ɗaya ya sanya ya ciro hularsa, sannan ya jawo Umar ɗin suka durƙusa a gabansu. Cikin sanyi ya ce, "Ami, Nanne, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi." Dafa kansa Ami ta kamar koyaushe, sannan ta ce, "Allah ya sanya haske a wannan aure naku, Allah ya taya ka riƙo, Allah ya muku albarka." Haka ta yi ta musu addu'a, sannan ta yi wa Abba ma godiya da kyautar 'yar shi ɗaya da ya ba wa ɗanta. Shi ko Umar yana riƙe da hannun Umar ya je ya rungume ya Usman cikin sanyi da ƙaunar ƙanin nasa, murya na rawa ya ce, "Kamun alƙawarin za ka kula da kanka, ka sha maganinka, kar ka ci duk wani abu gidan ka ji biyayye na, nan da kwana 5 kai ma za ka koma gidana in ci gaba da kula da kai." Murmushi Usman ya cikin yanayin shi na abin dariya ya ce, "Na yi ma alƙawarin zan kula da kaina kafin ni ma na auro matata ta ci gaba da kula da ni, kai ma ka kula da matarka, Allah ya ɗayyaba." Gabaki ɗayansu dariya suka yi, sannan Abba ya ce, "Faruk, ku tafi, dare yana yi." "To," ya ce, sannan suka riko su har harabar gidan. Usman ne ya buɗe masu mota bayan sun yi sai da safe, sannan Hamma Umar ya ja motar suka tafi. Tunda suka shiga motar, Umar ta ci gaba da kukanta. Shi kuwa Hamma Umar tukin kawai yake, hankalinsa na kan titi. Haka suka yi tafiyar tasu. Umar daga Potiskum har cikin Damaturu kuka take, ba ta yi shiru ba. Suna isa ƙofar gidan, ba tare da ya shiga cikin gidan ba ya yi fakin, sannan ba tare da ya kalle ta ba ya fito gefen da take, ya zagayo marfin motar ya buɗe, sannan ya jawo hannunta. Ita kuwa sai fuske hannun take tana ƙoƙarin ƙwacewa. Shi ko sai matsa hannun ya da ƙarfi, cikin sanyi ya ja ta zuwa bakin gate ɗin. Juyawa ya kalle ta cikin bada umarni ya ce, "Ki nutsu, ki san abin da kike yi, kar ki kuskura ki shigar min gida da kafar hagu, sannan ki yi addu'a kafin ki shigar min gida, dan na lura akwai shedanu a tsakiyar kanki, so ki watsar da su a nan kan titi, kar ki kuskura ki shigar min gidana da su." Kai ta sun koyar cikin zub da kwalla dan ta tuno nan ta ma ta hore ta da ta yi addu'a kafin ta shiga gida. Kwalla ta zubda, sannan a hankali ta ɗaga kafarta ta dama, wanda kusan a tare suka ɗaga kafafun nasu. A hankali suka yi addu'ar shiga gida, sannan suka shiga cikin gida. A gida kuwa, bayan Hamma Umar ya ja motar sun tafi, Usman ne ya dafe ƙahon zuciyarsa da sauri, jin yadda zuciyar shi ke bugawa da sauri-sauri. Idan sai ya rumtse da ƙarfi lokaci ɗaya, ya ga wani irin duhu. Cikin ƙarfin hali ya je ya kalli nan ne, sai ya murmushi, ya buɗe baki a hankali ya ce, "Shikenan, yau kam ni kaɗai zan kwana ba Hamma Umar, da safe kuma ba Umar, wa zan tsokana?" Dariya Ammi suka yi mashi, sannan suka juya za su cikin gida kenan. A daidai lokacin Usman yawan irin numfashi tare da dafe kirjinsa, ya yi tangal-tangal ya faɗi kan kujerar jiki, jiki babu ƙarfi. A baya na ce Usman akawunta ne, so na ɓata ne. Usman lecturer ne a Yobe State University, so daga yanzu a lecturansa za mu tafi, don shine aikinsa na gaskiya. Ba numfashi ya kwanta kan kujerar, babu inda yake motsi a cikinsa. Gaba ɗaya suna ne da Abba da su Hajjaju a tare suka jiyo kansa. Ya Adam ne ya sauri ya tallafo sa jikinsa cikin tsananin firgici, ya rinka juya kansa yana ɗan taɓa fuskar san cikin ɗimuwa. Ya ce, "Usman, Usman, Usman, ka tashi, ka tashi Usman! Abba, Daɗi, ku gani, Usman baya numfashi." Sai kuma ya ƙara rungumo shi jikinsa cikin rawar jiki. Abba ne ya sanya hannu ya jawo Usman ɗin jikinsa cikin ƙarfin hali irin na manya ya ce wa Daɗi, "Husaini, kawo ruwa."
Jiki na rawa Daddy ya shiga cikin gidan. Ammi kuwa tun da Usman ya faɗa gaba ɗaya sai jikinta ya fara rawa. Kar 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 ko ina na jikinta ya sake, kafafunta kuma suka kasa ɗaukar nauyinta. Zuciyarta sai bugawa take, tana tara tara cikin wani irin rashin kuzari. Ta zame a wurin ta zauna ta jingina da kujerar da Usman yake kai. Cikin sanyi baki na rawa take cewa, "Ya Allah, ka rufa min asiri. Allah ka dube ni da idon rahama. Allah ka hana ni ganin mugun abu. Allah ka jinkirta wannan bawa naka, ka ba shi lafiya. Usman, Allah ya hana ni ganin gawarka. Ganin nan mahaifin kuma har yau bai bar idanuna ba." Inna ce ta dafa ta cikin sanyi ta ce, "Ki mishi addu'a Amina. Addu'ar ki gare shi babu hijabi. Insha Allah karɓaɓɓiya ce." Jin hakan sai zuciyar Ami ta ƙara karaya. Cikin sanyi ta kwantar da kanta a cinye mahaifiyarta. Ta kamo hannun Usman ta rinka wani irin kuka mai cike da fargabar faruwar wani abin. Hajjaji ma sai kukan take yi. Ya Sadiq da Aliyu ma gaba ɗaya sun kasa tsaye da hawayensu. Anta Halima kuwa cikin gida ta shiga tana kuka circir da hawayenta. Daddy ko yana zuwa ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi ya dawo Abba ya miƙawa. Yana karɓa ya ɓalle marfin gorar sannan ya tuttulo ruwan sanyin a tafin hannunsa da ƙarfi ya watsa a fuskar Usman ɗin. A take sai wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi, sai kuma ya shiru, numfashinsa na har harƙawa. Cikin kuka Ammi ta miƙo hannunsa tana, "Usman, Usman, Usman," sai kuma ta fashe da kuka. Shi kuwa can sama sama yake jin sautin kukan mahaifiyarsa da sauran 'yan uwa. Cikin tsananin mutuwar jiki ya buɗe idanunsa kuma sai ya lumshe su ganin baya ganin su sosai. Su kuwa ganin hakan ya sa ya Adam ya zaro wayarsa da sauri ya ce, "Abba, bari in kira Hamma Umar ya zo ya duba sa." Jin hakan ya sa Usman ɗin ya ƙara buɗe idanunsa cikin rawar murya ya ce, "A'a, a'a Adam, kar ka gaya wa Hamma Umar komai, ka bar shi, na ji sauƙi." Mai da wayar Adam ya cikin jin daɗi ya kama shi rungume, murya na rawa ya ce, "Usman, me yasa kake wasa da lafiyarka? Me kake tunawa ne da damuwarka a duniyar nan, Usman?" Cikin ƙarfin hali ya ɗan ture Adam sannan ya ɗan jingina da cikin kujerar. Ya kamo hannun Aminsa ya kalla Jaju da Inna da ke ta zubta ƙwalla ya ce, "Kai da Allah, ni ku daina man kuka, lafiya ta lau. Ni tsofaffin nan fa, ainihin ras nake. Sai na muku rakiya kafin nima a man rakiya zuwa gidana na gaskiya. Abba, ka ce su daina kuka, ni na warke fa." Sai kuma ya kalli Amin shi cikin sanyi ya ce mata, "Amin, shi komai da kika gani a duniyar nan to rubutaccen al'amari ne. So kar ki damu, ki sa wa ranki dangana. Insha Allah ba za ki kuka ba matuƙar Hamma Umar yana raye. Kar ki damu, shi ɗaya ne tamkar da mu biyu, kin ji ko Amina?" Kai shi ta shafa cikin rawar murya ta ce, "Ku duk ina fatan ku rayu har bayan rayuwata." Dariya ɗanyi sannan ya kalli Abba da Daddy da ke bin sa da ido cikin fidda numfashi mai sauti ya ce, "Dan Allah Abba, kar a gaya wa Hammana, kar hankalinsa ya tashi ko?" Nana ce ta kalle shi a hankali ta ce, "Ka sha maganin ka yau?" Kai ya gyaɗa mata sannan ya ce, "Hamma Umar ya bani kafin ya tafi." So haka ya ta ba su ƙarfin gwiwa, ya kuwa hana su su gaya wa Umar ɗin. A haka suka yi ta mishi nasiha kan shan maganinsa. Sannan Abban ya ce daga yau shi da Adam za su ke kwana tare. Haka kuwa aka yi. Shi kuwa Usman suna shiga ɗakin nasu ya zame ya shiga toilet. Ƙofar ya maida ya rufe cikin tarin takaici da jin haushin kansa da zuciyarsa ya kife kansa jikin gini. Ya rinka wani irin kuka mai cin rai. Kuka yake yana ɗan dukan setin ƙahon zuciyarsa. Cikin kukan yake cewa, "Kai tuna da wannan zuciya tawa mai zuwa hurumin da ba nata ba." Haka ya sha kuka har sai da ya ji kamar numfashinsa zai yanke, sannan ya alwala ya fito. Ya shimfiɗa sallah ya fuskanci gabas. Adam ne ya kalle shi cikin kuka ya ce, "Usman, za ka iya tsayuwa kuwa? Ka kwanta mana ka ɗan huta." Murmushi ya juya fuskarsa don baya son Adam ya ga idanuwansa da suka yi jazir suka kumbura. Cikin yanayin wasa ya ce, "Kai, na fa fika lafiya, kuma zan yi wa Hammana da Ummul Addar Allah ya ba su zaman lafiya da kuma yan biyu." Dariya Adam ya tare da cewa, "A'a, yan uku ne ba yan biyu ba." To haka fa rayuwar ta ta juya masu. Usman kullum yakan ɓuya ya sha kuka har sai ya yi gyatsa, ya kuma ji numfashinsa na carkewa sannan ya fito. Babu kuma wanda ya san yana halin da yake cikin. Gidan Hama Umar da Ummul kuwa. Bayan sun shiga cikin gida, Hama Umar na riƙe da hannun Ummul ɗin. A haka ya ja ta har bakin ƙofar shiga cikin asalin gidan nasu. Bakin ƙofar falon ya tsaya, ki ya zaro a aljihunsa sannan ya buɗe ƙofar cikin bada umarni ya ce, "Ki yadda ki kuma shiga da kafar dama." Bata kula shi ba sai kwalla da take zubtawa sannan ta yadda ya can. Suna shiga cikin falo, Ummul ta fuske hannunta cikin kallon yadda Abban ce binne mata dukiya a falo. Fuska cike da kwalla ta cikin bedroom da gudu. Tana zuwa shiga ta mai da ƙofar kamar ta rufe kan gado ta fada cikin dusashewar murya ta ci gaba da sana'arta. Shi kuwa Amma Umar shiru yayi a falon.
Ya tsira a ƙofar ɗakin ido yana jin sautin kukan can ƙasa-ƙasa. Kai ya juya ya fito kai tsaye, motar sai ya shigar cikin gidan. Ya ijiye ta a harabar gidan, sannan ya buɗe bayan motar ya ɗauko ledojin da ya ciko da abubuwan ci da sha. Kai tsaye falo ya shigo kan dining table ya ajiye ledojin, sannan ya bi ɗan corridor da ke gefen ɗakin da Ummul ta shiga. Nan ma wani ɗaki ne babba wanda ya sha gyara da shimfiɗu. Daga dukkan alamu dama nan ne ɗakin da yake rayuwa in ya zo Damaturin. Daga can ɗaya ɓarin kuma nan ma akwai wani bedroom ɗin. Dan gida ne mai yalwar ɗakuna. Falo ne guda ɗaya babba wanda ke ɗauke da dining area mai girma da tsarinsa, sai daga gefensa wani ɗan corridor ne da zai sada ka da kicin, sai store da ke manne a gefensa. Ta bayan kicin ɗin kuwa ɗan ƙaramin wuri ne mai cike da tsirrai masu kyau. Cikin falo kuwa yana ɗauke da three bedroom. So yana daga shiga ɗakinsa wanka ya sannan ya fito ya shirin baccinsa. Falo ya fito cikin nutsuwa yana taku mai cike da haiba. A hankali ya ja kujera ya zauna a dining table ɗin. Kansa ya jingina jikin kujerar sannan ya ɗora ƙafafunsa kan table ɗin. Yana ɗan kaɗa su a hankali. Idanunsa ya lumshe tare da kamo lips ɗinsa. Ya matse yana jin yadda Ummul ke yin kuka cikin sauti mai cike da rauni da wahala da alamun gajiya, daga kuma jin sautin kuka da alamun zazzaɓi a jikinta. Ido ya ƙara ramtsewa da yana jin kukan nata na ratsa sa, don windon ɗakinta yana ta saitin dining area ɗin. Cikin sanyi ya miƙe a hankali ya je bakin ƙofar. Cikin murya mai cike da tausayawa ya ce, "Kairi, ki yi haƙuri ki daina kukan nan. Ya isa, ki zo ki buɗe ƙofar, kin ji? Ki bar kukan kar ya sa ki zazzaɓi. Ki fito ki ci abinci, kin ji ko Kairi?" Kukan Ummul ta kuma ƙara yi cikin dushewa murya ta ce, "Ba zan fito ba, ka bar ne kuka na, in ban yi kuka ba me zan yi? Ba zan ci abincin ba, in ya so yunwa ta kashe ni, kowa ya huta tun da dama ba a so na." Shiru ya sannan ya ɗanyi ajiyar zuciya tare da cewa, "Kairi, ba ki da lafiya fa, ki buɗe ki zo ki ci abinci ki sha magani, in ya so ki ci gaba da kukan tun da shi kike so." Bata kuma kula shi ba, haka ta yi ta kukanta, ya yi ta lallashinta a banza. Haka ya haƙura ya bar ta ya koma bedroom ɗinsa ba tare da ya ci abincin ba. Ita kuwa haka ta kwana kuka har Allah ya waye gari. Bayan Hamma Umar ɗin ya dawo masallaci ne ya zauna a falo tare da kunna TV, ya kama tashar Manara inda ya samu sun saka sautin karatun Qur'ani tare da muryar Ahmad Suleiman. Malam ya ƙara ta yadda sautin ya rinka ratsa cikin gidan baki ɗaya. Kan kujera ya kwanta ya limshe ido yana bin sautin karatun, hannunsa kuma yana riƙe da carbi. Ita ko Ummul tunda ta yi sallah ta kwanta kan sallayar cikin jin zazzaɓi. Ga ciwon kai kuma ta kasa barin kuka. A haka tana kukan har bacci ya sace ta. Shi kuwa bai bar falon ba sai ƙarfe 9 na safe. Ya miƙe ya shige kicin nasu, gas ya kunna tare da ɗan dafa masu ruwan ci. Sannan ya sake ɗuma kajin da ya siyo ajiya. Ya haɗa masu komai ya zo ya ajiye kan dining ɗin. Ɗakin sa ya shige wanka sannan ya shirya cikin ƙananan kayan. Ya fito ras sai ƙamshi yake zuba. Kai tsaye ƙofar ɗakin ta ya zo ya tsaya cikin sanyi. Ya ce, "Kairi, Kairi, tashi ki zo ki breakfast." Tana jin sa ta yi shiru kamar ba ta jin sa. Sai miƙewa ta yi ma ta zauna ta jingina jikin gado, tana jin yadda yake kiranta, ta yi cif kamar ba ta ɗakin. Shi ko sai komawa ta jikin windon ta. Ya buɗe glass ɗin sannan ya sa hannu ya buɗe labulen. Ido ya zuba mata. Ita ma idon ta zuba mashi cikin nuna ƙeyarsa a fili. Kai ya jinjina cikin jin tausayinta ya ce, "Kai da taso ki zo ki ji. Kin ji ko? Ba zan zo ba, ba zan ci abincin ba. Na mutu mana, me ruwanka?" Kai ya juya tare da cewa, "Me yasa ba za ki ci ba?" A kwafle ta ce, "Saboda na tsane ka. Ba na son ka, ba na son ganin ka, ba na son ko jin muryarka." Ido ya zuba mata cikin tsananin mamaki da al'ajabi. Bai taɓa zaton ƙiyayyar da Ummul take mashi ya kai matsayin da za ta kalle shi ido da ido ta ce mashi ba ta son shi, ba ta ƙaunar shi ba. Muryar ta ce ta kuma katse mai tunani tana cewa, "Na tsane ka tunda koyaushe a sanadinka nake azabtuwa." Kallanta ya kuma yi sannan a hankali ya ce, "Kina son kanki ai?" "Sosai ma. Dama ina son kaina kan mana." Murmushi ya ɗanyi sannan ya ce, "To ki fito ki ci abinci dan ki kula da kanki. Ni kuma na gode da ƙiyayyar ki gare ni. Ba zan ci ba, ba kuma zan fito ba." Haka Hamma Umar yake ta fama da Ummul amma sam ta ki fitowa. Zuwa yanzu kuwa kukan har ya gaji da ita, dan ba ita ce ta gaji da kukan ba, kukan ne ya gaji da ita. Sai dai ta yi ta diri babu hawaye. Shi kuwa duk kula da tattali yana haɗa mata amma ko fitowa ta ƙi ta yi. Ba ta cin komai sai ruwan da take sha. Da fari ba ta jin yunwar amma zuwa yanzu yau da ta kwana 2 a haka sai take jin yunwar kamar za ta kashe ta. In ta tsaya sai jarima. Ta yi wanka ko ya fi sau uku wai duk ko za ta ji ƙarfi amma abin ya ci tara. A daren kwana na uku ne ta kasa bacci da yunwar da ke kwakwalarta. Shi kuwa Hamma Umar gaba ɗaya kewar ɗan uwansa ya cika mar jiki da zuciya.
Haka yasa kullum sai sun yi magana a waya, aƙalla sau 5 zuwa sau 6. Duk lokacin shan maganin Usman in yayi, sai Umar ya kira shi ya ce mashi, "Ka sha maganin ka?" A ɓangaren Umar kuwa yana damuwa da halin da ke ciki. A al'adun Shuwa Arab ɗin kuwa suna yin wata al'adar duk lokacin da aka yi aure, aka kai amarya gidanta. Washe gari yan uwanta za su je karɓar tukuici a gun ango, kuma wannan tukuici ba a ba da shi sai ango ya kusanci amaryarsa. So haka ya sanya wasu ba sa zuwa washe garin ran da aka kai amaryar. Sukan bari sai ran da ta kwana 3 ko 7. Kuma wannan tukuici ba a ba da shi ga amaryar da bata kai budurcin ta gidan mijin ba. So Hamma Umar kuwa ya san da wannan al'adar tasu. So ya tashi da wuri ya kimtsa ko ina na gidan. Da yana tsammanin yan uwan Ummul za su zo yau din, tunda yau kwananta 3 ne da zuwa gidan. Bayan ya gama komai ya yi wankansa fes ya fito, ya shirya cikin wagan bari mai kalar sararin samaniya. Ya fito ras sai kamshi yake yi kamar kullum. Ya zo bakin ƙofar ɗakin nata cikin sanyi ya ce, "Kairi, ki zo ki buɗe ƙofar nan, za ki yi baƙi. Sa'an tushuwa na zuwa." A hankali cikin wahala da jiri ta miƙe ta zo bakin ƙofar, ta buɗe, sai kuma ta juya ta koma. Ta zauna gefen gado tana ta haki, hannunta riƙe da cikinta. Shi kuwa Hamma Umar yana ganin hakan ya koma falo ɗin. Da na area ya nufa ya ɗauki kwaf ɗin ci ya haɗa mata mai kauri, sannan ya juyo ya dawo cikin ɗakin. Yana shiga kiran Usman na shiga wayarsa. Gefen ta ya je ya zauna sannan ya miƙa mata kwaf ɗin cikin kula ya ce, "Karɓi ki sha tea, za ki ji ƙarfi." Kai ta juya tare da matse ido ta samu ta zubta ƙwalla. Shi ko wayarsa ya zaro ya amsa kiran yana kallon fuskar tata. Gaisawa suka yi da Usman sannan ya ce, "Ka sha maganin ko?" "Eh, na sha tun ɗazun ma." Sai kuma ya shiru. Can kuma ya ce, "Hamma Umar, Ummul fa?" "Ga ta nan tana ta kuka, ta ƙi cin komai kuma ba ta da lafiya. Ga ta, bari in ba ta wayar." To ya ce sannan ya shiru yana jin Hamma Umar ɗin yana cewa ga Usman yana magana. Karɓar wayar ta yi cikin rawar jiki, murya na rawa. Ta ce, "Hello ya Usman." A hankali cikin sanyi ya ce, "Na'am Ummul." Tana jin muryarsa sai kuma ta fashe da kuka cikin kukan ta ce, "Ya Usman, ciki na ciwo, kai na ciwo, jiri nake ji, duhu nake gani, ya Usman, ni dai zan dawo gida." Sai kuwa ta fashe da kuka. Shi kuwa Hamma Umar shiru ya zuba mata ido yana sauraron maganar da take yi. Shi kuwa Usman a hankali ya ce, "Ummul, kin fi son zuciyata ta fashe ko? Ummul, ba za ki bar kukan nan ba ko? Ummul, kina son in yi fushi da ke ko?" Kai ta rinka juyawa kamar tana gabansa, sai kuma ta sa tafin hannunta ta share hawayenta. Murya a sanyaye ta ce, "A'a ya Usman, ba na so, ka yi haƙuri, na yi shiru." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ban yarda ba, na san yanzu haka idanunki na zubta hawaye kuma ba za ki ci abinci ba." Da sauri ta ce, "Wallahi na yi shiru kuma na share hawayen, kuma wallahi zan ci abincin." "Kin tabbata?" "Eh wallahi." "Na tambayi Hamma Umar?" "Eh, gashi ka tambaye shi." Sai kuma ta miƙa wa Hamma Umar ɗin wayar tana cewa, "Ba ni zan sha shayin." Miƙa mata kwaf ɗin yayi sannan ya karɓi wayar tasa yana kallon fuskarta. Shi ko Usman dariya ya ɗanyi cikin sanyi ya ce, "Hammana ta yi shiru ko? Ta karɓi tea ɗin ta fara sha ne?" Murmushi tare da cewa, "Eh." Dariya Usman ya kuma yi sannan ya ce, "Hammana, kai baka saba lallashin wani ɗan adam bayan ni a duniya ba, shi yasa ka kasa sa ta shiru. Hamma, dole ka koyi lallashi fa, tunda Allah ya haɗa ka da Ummul." Murmushi kawai yayi sannan ya ce, "To." Bayan ya katse kiran ne ya juyo ya kalli Ummul da tuni ta shanye tea ɗin sai zufa ke keto mata ta ko ina. Sai damƙe kuma cikin tai tana murƙususu. Miƙewa ya tsaida ta sannan ya rinka jijjiga ta har sai da ya ji ta yi gyatsa sannan ya maida ta kan gadon ya kwantar da ita. Ɗakin shi ya je jim kaɗan ya dawo hannunsa riƙe da magani. Shi da kansa ya bata ta sha sannan ta koma ta kwanta. Shi kuwa rafa kuɗi ya ajiye mata a gefenta wanda za su kai 100,000. Sai kuma wata 'yar kawunta niya 'yar ƙarama, sarƙa ce da 'yan kunne sai kuma zobe. Zoben ya zaro sannan ya kamo hannunta ya zira zoben a yatsarta kusa da 'yar ƙaramar yatsarta sannan ya ce, "Gashi, in sa Hantashuwa sun zo ki ba su wannan kuɗin da sarƙar." Harara ta mishi ƙasa ƙasa sannan ta zare zoben ta jefar gefe. Shi kuwa falo ya koma ya zauna. Ya zauna kenan sai Hantashuwa suka iso. Bayan sun gaisa ne sai ya fita shi da ya Sadiq da ya kawo su. Sai Hantashuwa kam tunda suka samu Ummul a kwance babu lafiya sai suka yi zaton ta zama cikakkiyar matar aure. Yayin da Usman ma tunda Hamma Umar ya ce mai Ummul bata da lafiya kuma tana ta kuka, sai ya ɗauka Hamman nasa ya zama ango ne a daren jiya. Su haka su ma su Hantashuwa, amma Anta Halima ita ta gane sarai ba abin da Hamma Umar ya yi wa Ummul ɗin, kawai ya bada tukuicin ne. Haka suka wani suka yi ta yi wa Ummul nasiha, ta kuma ci abinci sosai ta samu ta ƙarfi. Sai yamma suka tafi. Bayan sun tafi kuma ta ware ras ta fito falo don a cewar ta yanzu lokaci yayi da za ta fara gasa Hamma Umar ɗin.
Da dare ya yi, Hama Umar yana ɗakinsa. Bayan ya yi wanka, ya fito ya shirin bacci. Har ya kwanta, sai kuma ya miƙe ya nufi ɗakinta. Yana zuwa ya zauna gefenta a hankali. Kallanta ya yi cikin mamaki ganin yadda take kwance duk ta duƙunƙune wuri ɗaya. Gaba ɗaya ta takura kanta, ga kayan jikinta duk ta kwanta da su. Hatta hijabin kanta bata cire ba. Ta daɗe gwiwoyinta har suna taɓa ƙirjinta. Sai hannunta da ta sanya ta kame kafaɗinta. Sannan ta cusa kanta cikin filo da kakanta ka san bacci take yi, amma cikin tsoro duk ta takure, hatta numfashinta da kalar tsoro take fidda sautinsa. Gyara zaman shi yana fuskantar ta a hankali. Ya sa hannu tare da kamo hijabin ya fara ƙoƙarin zare mata shi a jikinta.